Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Ungozoma, wanda marubuciya Maman Afra ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda babu komai ai mu ne da godiya. Hajiya da ba gani take ba ta faɗa, jin Gwaggo tana jero godiya babu tsayawa. Bata san cewa ita kanta Gwaggon bata san adadin godiyar da take yi ba. Tana faɗa ne kawai amma ba ta da nutsuwa ko misƙala zarratin. Sallama Gwaggo ta yi wa Hajiyar kafin Hajiyar ta ba Gwaggo amsa. Gwaggon har ta kai bakin ƙofa ta fice. Dan dama 'yar aikin ta ɗauki ledar da kula ta fita da ita. Dan dama Alhajin ya ce a taso direba ya kai Gwaggo gida. Gwaggo da ta fito idanunta ƙyar a kan ɓangaren ɗakin Alhaji kamar ta je ta tambaye shi mene ne a cikin abincin. Sai dai tana tunanin zai tuhume ta a kan dalilin tambayar ta. Ko da bai faɗi hakan ba ta san dole sai alamomin mamaki sun bayyana a kan fuskarsa. Tun da dai mene ne haɗinta da maganar abincin? Haka ta zo ta wuce da gudu-gudu sauri-sauri don tafiyar da ta fara sai ta ji tamkar gudawar za ta zubo ne. Zaune ta tarar da direban a cikin motar kansa sanye da wata uwar hula. Ya kifa kansa a kan sitiyarin motar da alama bacci ne a idonsa. Ganin ƙofar bayan a buɗe, 'yar aikin Hajiya tana riƙe da murfin motar, Gwaggo tana zuwa ta faɗa cikin motar. Ta zauna taɓas don ita a nata tunanin da za a ba ta damar tafiya gani take sai ta fi mota gudu. Don tana so ta je ta juye abin da yake damunta a cikinta. Tana zaunawa ta haɗe ƙafafunta a waje ɗaya ta danne saitin mazaunanta a jikin kujerar da ƙarfi ta zaune don kar a samu matsala gudawar ta kuɓuce ta ɓata wa mutane mota. Sai da safe Gwaggo, Allah huta gajiya, cewar 'yar aikin Hajiyar da take riƙe da murfin motar. Da ido kawai Gwaggo ta bi ta amma ba ta furta komai ba. Kafin ka ce kwabo ta banke wa Gwaggo ƙofar. Gwaggo ji ta yi kamar ta fito ta bi bayan yarinyar ta tambaye ta wace jarabar ce ta saka a cikin abincin. Kamar an ce Gwaggo ta ɗago kanta sai kuwa ta hango Alhaji ya fito daga gidan yana sanye da 'yar shara. Gwaggo ba ta san ya aka yi ba sai ganin ta ta yi ta buɗe ƙofa ta fito ta nufi wajensa da sauri. Sai da ta je gabansa sai ta kasa masa tambayar da take tafe da ita. Gwaggo, akwai wani abu ne? Ya tambaya da mamaki ganin kamar a firgice ma take. Dama cewa zan yi an kawo saƙo, na gode ƙwarai. Gwaggo da bata san ya aka yi ta wayance ba ta faɗa tana sakin murmushin yaƙe wanda ya fi kuka ciwo. Ba komai ai yi wa kai ne. Ya faɗa yana kallon Gwaggon duk da ya ganta tana ɗan diriricewa. Dan kafin ya ƙara wata maganar ma sai gani ya kamar wacce mayen ƙarfe ya fita ya figa. Ta juya da sauri ta shige motar ta banko ƙofar. Mamaki fal ransa amma sai bai ce komai ba. Dan gani ya Gwaggon ta masa kama da mai taɓin hankali. Idan ka dawo daga kai ta ka ba Hajiya muƙullin. Alhaji ya faɗa wa direban da ya fito cikin girmamawa. To yallaɓai. Ya faɗa yana juyawa ya shiga ya tada motar suka ɗauki hanya. Don Allah kai kuwa kake tafiya a hankali mana, kuma kake kiyayewa da tuƙin naka. Kar ka ke hawa tudu da gangare. Gwaggo ta faɗa cikin sanyin murya. Amma ai ba gudu nake ba, baki ga yadda nake tafiya a sannu-sannu ba, musamman ma da ya kasance dare ne. Haka ne kuma. Cewar Gwaggo don ita bata ma san ya aka yi maganar ta fito daga bakinta ba. Don duk a ruɗe take, kuma dai faɗar hakan baya rasa nasaba da yadda duk takun da motar take yi sai ta ji kamar gudawar za ta kuɓuce mata, musamman idan suka hau ɗan tudu sai kuma suka gangara. Sun ɗan yi nisa don sun bar cikin gari sun shiga ƙarshen gari. Gwaggo da take cikin tashin hankalin abin da ta ji, wanda ta ji an ce akwai abu a ciki. Hankalinta ya ƙi kwanciya sai ta yanke shawara kan ta tambayi direban ko za ta samu amsar duk da dai ba ta da tabbas ɗin samun amsar tata. Kai kai gidan nan na kansila akwai abin al'ajabi. Wai na ji an ce 'yar aiki ta kwashe kwanukan abinci, kuma kansila yana tambayar ta babu wanda ya ci abincin. To fi sabilillahi idan har akwai abin cutarwa a cikin abu, ai ba a saka shi a kwanon amfani ba gudun kar ko bayan an wanke kwanukan a cutu. Ni dai maganar ta girgiza ni. Gwaggo ta kai ƙarshen maganar tana kasa kunnuwa don kar direban ya ba ta amsa ba ta ji ba sosai. Eh, ai ba wani abu ba ne, maganin sanyi ne. To na yallaɓai ne ake saka mishi a abinci. Shi kuma maganin yana sanya mutum Kartawar ciki ya yi ta gudawa, ta haka ne ake fitar da cutar sanyin idan an kasayar. Ya faɗa hankalinsa a kan tuƙin da yake. Ikon Allah, lallai gaskiyar Bahaushe da yake cewa matambayi baya ɓata. Kin ga dai na samu amsar tambayata a ɓagas, har nake tada hankalina, duk tunanina maganin mutuwa ne na saka wa cikina, ashe dai maganin sanyi ne. To in dai iyaka shi ne ba mutuwa ba ce ai da dama-dama, amma a ce mutuwa ce ai abun babu sauƙi, wai ciwon arne. Gwaggo ta faɗa a zuciyarta, a fili kuma sai ta ce ko da na ji, ai na ɗauka wani abu ne daban. Maganar tata ta maƙale ganin wani abu ya yi dirar mikiya a kan gilashin motar ta gaba, wanda hakan ya yi sanadiyyar da motar ta kusa ƙwace wa direban, don ba ƙaramin tsorata ya yi ba. A take ya taka wani uban birki wanda ya sanya kashin da Gwaggo take maƙalewa ya kuɓuce mata kaɗan. Amma cikin dauriya da ƙarfin hali ta danne mazaunan nata don ganin ta dakatar da fitowar gudawar, duk da tsoron da ya tsarga mata zuciya. Mamaki ne ya lulluɓe Gwaggo ganin wani ɗan mitsitsin jariri ya fito da wata torchlight ya kunna, wadda hakan ya haske ilahirin wajen. Ɗaga fitilar ya sauke a jikin famfas ɗinsa, ya tale ƙafafu ya tafa hannuwa. Sai kawai ya shiga rausaya kai babu ɓata lokaci sai ya fara rawa tamkar wanda aka saka wa kiɗan disco. Yana rawar yana waƙa cikin muryar 'yan yara yana faɗin "Gwaggo Ramma mai karɓar haihuwa, Gwaggo Ramma matar mai gari, Gwaggo Ramma ɓarauniyar naman kaza a gidan babana kansila." Tun da ya fara waƙar shi dai direban tsabar ruɗewa ma baya fahimtar abin da jaririn yake faɗa. Dan shi bai taɓa ganin jariri ƙarami a tsaye ba wai har da kunna fitila. Yana rawa yana tafi har da su waƙa. Gwaggo kuwa tun da ta ji abin da jaririn ya faɗa, a take ta ji ta daina jin gudawar da take ji. Tamkar an yi ruwa an ɗauke. Haka ta ji babu alamar tana jin kashi, ba komai ba ne ya ƙara ɗaga mata hankali sai fuskantar cewa jaririn da ta karɓi haihuwarsa ne a gidan kansila. Dan ta ji ya ce a gidan babansa kansila. Sai dai babban tashin hankalinta shine yadda aka yi jaririn ya san ta saci naman da ta ci. Bayan lokacin da ta ci naman ma bai jiro duniya ba. Yana can a cikin uwarsa. Wani kuka ne mara sauti ya ƙwace wa Gwaggo Ramma bayan tana ganin ta karɓi haihuwa lafiya ba tare da ta samu tangarɗa ba. Amma ga shi kuma wankin hula yana neman ya kai ta dare. Lallai bayan dara akwai wata cacar. Direba dai da ya ga abin da yake gani yana neman zautar da shi saboda tsoro, don shi duk tunanin shi gamo ne suka yi da aljanu. Bai san cewa ita Gwaggo ta saba ganin haka ba. Don haka sai ya kama karanta Fatiha da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam a zuciyarsa don abin ya wuce tunaninsa. Ya Allah, kai ne Allah, kai kake amsa addu'ar bayinka, Allah ka fitar da ni daga wannan bala'i. Allah ka sa ni a hanyar neman, Allah ka sani a hanyar neman abinci nake, ba don haka ba babu abin da zai fito da ni daga gida ba yanzun, don ba yanda zan iya ne kawai, Allah ka kawo mini ɗauki. Direban ya faɗa a zuciyarsa. Jariri dai sai tiƙar rawarsa yake yana waƙa har da su fito yake yi da bakin shi. Yana ta rawa. Banda ƙarar dire-dirensa a kan motar ba ka jin sautin komai. Tamkar dai ba jariri ba ne yake dirawa tsabar yadda ƙaran yake tashi. Direba bai taɓa ganin bala'i irin wannan ba, ganin jariri ya yi tsalle ɗaya ya dira daga saman motar. Da har ya yanke hukuncin ya tada motar ya fige ta a guje su bar wurin. Sai wata zuciyar ta gargaɗe shi akan kar ya yi haka. Dan lamarin aljanu ya san babu abin da ba za su yi ba. Shi ya sa ya dakata sai kawai yake karanto Ayatul Kursiyu. Bayan ya sauko sai ya fara tashi a saman iska ya zo windon da direba yake ya leƙo kai. Cikin maganar yara ya ce, "Direba, akwai amaro a nan ko kuwa kana da ƙarago?" Cikin direba wani ƙugi ya yi wanda hatta Gwaggo da take bayan motar sai da ta ji ƙarar. Ɗan ƙarar cikin nasa ne ma ya ankarar da ita nata ƙugin cikin, wanda tun ganin jaririn na farko cikinta ya daina ƙarar, hatta gudawar ma ta nema ta rasa. Amaro, ƙuli-ƙuli, yanzu bakin da babu komai a ciki sai dadashi, da shi za a ci ƙarago da gyaɗa. Direban ya faɗa a zuciyarsa, a fili kuma sai ya ce, "Wallahi babu ko ɗaya a nan, sai dai idan kana so in fita gidan Mairamu mai ƙarago, ita har da ɗan na marau ma tana siyarwa." Direban ya daure ya faɗa don gaban shi wanda faɗuwa babu abin da yake. Ganin yana magana da aljanin jariri gaba da gaba, kuma ya faɗa haka ne don ya samu ya kuɓuta ba don ya dawo ba idan ya tafi. Wallahi kuwa ni ma sai in bi ka in raka ka mu tafi mu nemo masa. Ka ga ko da babu sai in soya masa gyaɗar a gidan Mairamu ko da kwano 10 ce. Gwaggo ta faɗa ita ma gabanta yana mata diskon tara-tara saboda ta ga gama gano wayon direba, so yake ya arce ya bar ta ita kaɗai ta shiga uku. Na hutashe ku, ai mun fi so idan muka buƙaci abu a ba mu shi a nan take, idan babu kuma shi kenan. Jaririn ya katse musu hanzari da faɗin haka. Direba kuwa ji yake kamar ya miƙa hannu ya shaƙo wuyan jaririn ya danne shi. Idan ya galabaita sai su gudu. Amma yana ganin hakan ba abu ba ne mai sauƙi, don kar ya je garin neman gira a rasa ido baki ɗaya. Ko ma dai allura ta tono garma, don kar jaririn ya rikiɗe ya koma babban mutum ko ma ya kira bataliyar aljanu. Ya san kaɗan ne daga shu'umancin mutanen ɓoye. Ta wutsiyar ido direban ya yi ƙarfin halin kallon jaririn da yake har lokacin yana a saman iska ne. Kuma maimakon a kife a reren yake ta hakan. Maimakon a kife a rere yake ta hakan ya sako kansa cikin windon motar yake musu magana. A take direban ya tozali da ƙwalaƙwalan idanun jariri, sai kuma ya hangi haƙora reras a bakinsa, don wasu ma zaƙo-zaƙo har sun fito daga cikin bakin. Wani yawu ya haɗiye muƙut yana ci gaba da jan ya Allahu a zuciyarsa, don ya san sunan Allah kaɗai zai ambata ya samu mafita daga halin ƙaƙa-na-ƙayin da ya tsinci kansa a ciki, wanda ta sanadin neman halal ɗinsa ya yi mugun gamo a talatainin daren. Daga windon ya shigo ta saman iskar, har lokacin a reras yake. Direban sunkuyar da kansa ya yi, ya sunkuya ganin jariri zai bi ta kansa, a haka ya zo ya wuce ta saman kansa. Ya doshi ɗaya windon da yake gaban motar, wato na ɗaya gefen. Tun da ya shigo cikin motar bakin Gwaggo ya shiga motsawa. Leɓen ƙasa yana gwaruwa da na sama. Ita a dole addu'a take, amma ita kanta bata san me take faɗa ba. Ita dai fatan da take guda ɗaya, kar Allah ya sanya jaririn ya shiga baya inda take. Cikin ikon Allah sai ta ga babu alamar ma wajenta zai je. Don yana zuwa saitin ɗaya windon motar sai kawai suka ga gilas ɗin ya sauka da kansa ba tare da wani ya taɓa ba. Da yake da gilas ɗin a sama yake, ma'ana a rufe, amma kuma yanzu sai ya sauka ƙasa. Jaririn ya bi ta windon ya fita daga motar. Direba da Gwaggo a tare suka sauke hotunan nauyin ajiyar zuciya, don duk tunaninsu ya fita. Tafiya zai yi, sai dai kash. Kafin ajiyar zuciya tasu ta gama direwa sai suka hangi jaririn ta cikin hasken farin wata yana ta kifawa a saman iska, wato yana ta juyawa daga rubda ciki da sauri da sauri, duk yana a saman iskar, ya ɗauki kusan mintuna 10 a haka. Sai suka ga ya koma ya zauna a saman iskar. Sai ya ƙara tahowa windon da ya shigo ɗazun na saitin direba. Direba bai san lokacin da hawaye suka fara ambaliya a dakalin fuskarsa ba, domin ya fuskanci sun gama shiga gararin rayuwa. Don da har yana jin daɗi jariri ya tafi, ashe dai murna za ta koma ciki. Yana zuwa wannan karon ɗan kududdulin hannunsa ya miƙa kan direba ya ciro hular da take kan direba wacce ta kalli arewa maso kudu. Don tun lokacin da ya sunkuya da jariri zai wuce daga samansa, ta karkace ta yi nata wajen, ta zamana ta yi ɗaurin ɗosano ne a kan nasa. Yana ciro hular sai ya saka a kansa, wanda iya saman kan kawai ya ɗora, tamkar dai babba ya saka hular yaro. To haka hular ta masa, alamar ta yi kaɗan. Yana saka hular sai ya baya ya bar saitin windon da direban yake. Ya zagayo daga ɗayan, sai ga shi ya shigo ya zauna a kan ɗaya kujerar mai zaman banza wacce take gefen direba. Allah ka kawo mana ɗauki, ka shiga tsakaninmu da wannan taƙadarin jaririn da ya kawo mana farmaki a tsakiyar daren nan. Direba ya faɗa a zuciyarsa har lokacin yana hawaye. Fita ka koma baya. Haka kawai jaririn ya faɗa kafin ya rufe bakinsa. Direban ya miƙa hannunsa da yake karkarwa ya kama murfin motar. Yana so ya buɗe, amma tsabar ruɗin da yake ciki ya kasa buɗewa. Buɗe ka fita na ce. Ya faɗa a tsawace, wanda tsawar sai da ta saka gudawar Gwaggo wacce ta nema ta rasa, sai ta ji a take ta dawo tamkar ta sake ta. Amma gudun kar gudawar ma ta kuɓuce mata hakan ya zamana laifi, sai ta ba da himma ƙwarai wajen danne abarta don kar a samu matsala jariri ya mata wani abu. Tun da ga shi ta ji ya ce direba ya fita, hakan ya ba ta tabbacin ita kaɗai za a bari da jaririn. Li'ilafi Quraish, aniyarka ta bi ka, tunda dai ni da na karɓi haihuwar uwarka ba za ka sassauta mini ba. Ba don na karɓi haihuwar taka ba da ka zo ba ka zo duniyar ba ma, amma shi ne za ka nuna mana halin ɗan adam mai wuyar gane hali. Gwaggo ta faɗa a zuciyarta.
Direba jin an masa tsawa sai ya ƙara diriricewa, ya ma rasa ina ne inda zai buɗe ƙofar ya fita. Sai lalume yake amma ya kasa gane mabuɗin ƙofar motar. Yana ganin ga ƙoshi ga kwanan yunwa, wato ya samu an ce ya fita amma kuma ya kasa buɗe ƙofar bare a yi zancen fita. Dan har ya fara hango irin gudun da zai zabga idan ya fita daga motar. Don gudu zai yi ta falfalawa, ko gidan kansila ba zai je ba, gidansu zai nufa. Wajen iyalansa, in ya so gobe komai ta fanjama fanjam. In aljanin jaririn ya bar motar shi kenan sai a ɗauko. In kuma ya tafi da ita duniyar aljanu to sai dai kansila ya ɗauki na annabawa, wato haƙuri. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.